Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 25. Tana yawan yi wa Farhan wannan tambaya, shi kuma sai ya shashantar da zancen. A kwana a tashi cikin Bimbi kullum ƙara girma yake, tamkar Saudat ta yi wai me yasa cikin take girma haka. Murmushi kawai Saudat ta yi ta ce, kar ki damu, wata rana za ki haifa mana bebi ne. Shiru ta bata kuma cewa komai ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Shaƙuwa sosai ta shiga tsakanin Bimbi da Farhan, sun zama tamkar abokai. Wata rana sun je bakin teku kallon ruwa. Farhan ya kalli Bimbi ya ce, ki bani wannan zoben na hannunki yana min kyau. Kallon zobe Bimbi ta yi, wanda ita bata ce ga yadda aka yi zoben ya shiga hannunta ba, ta ce, zoben nan yana min kyau a hannu, ba ni cire shi don ma ka ji. Dariya ya ce, to shi kenan. Ai Prince Akbar kuwa tunda Sarki Abdallah ya sanya shi cikin kurkuku ya ɗauke masa kai, kuma ya ce a yi treating nasa equal da sauran prisoners. Babban damuwa Prince Bimbi ce, shi kansa yana mamakin irin son da yake yi wa Bimbi. Duk daren duniya sai ya yi mafarkinta. Wani hali take ciki? Halin da yake ciki na ƙuncin zuciya da damuwa, tun yana daurewa har abu ya soma cin ƙarfinsa sai wayar gari aka yi Prince na aman jini. Sarauniya kam kullum tana hanyar wannan kurkuku, kuma kusan duk ranar duniya sai ta neman wa Prince gafara wurin mahaifinsa. Amma ya kafe kai da fata sai Prince ya gane kurensa kafin ya fito da shi, kuma sai ya fito duniya ya ƙaryata soyayyarsa ga wannan baiwa, sannan ya nesanta kansa da cikin da ke jikinta. Idan ya yi haka kawai shi ne zai iya yafe masa. Wannan abu kuwa shi ne abu mafi tsauri ga Prince Akbar, ba zai taɓa ƙaryata soyayyar Bimbi ba, haka ma cikin da ke jikinta, duk kuwa da cewa bai san ko tana raye ko ba ta raye ba. Yau Bimbi na kwance ita kaɗai a ɗaki saboda tun safe take jin jikinta wani iri babu daɗi, amma tana ta daurewa ba ta son Ummu Farhan ta gane halin da take ciki. Ummu Farhan ce ta shigo ɗakin hannunta riƙe da wani ƙaramin kofi da zuma a ciki. Bimbi na ganin ta ta yi saurin miƙewa zaune. Murmushi Ummu Farhan ta yi ta miƙa mata ƙaramin kofin da ke hannunta ta ce, ki shanye, zuma ce tana cike da sirrika na magunguna kala-kala, musamman wurin mace mai juna biyu. Murmushi Bimbi ta yi ta sa hannu ta amshi kwaf ɗin ta soma shan zumar har ta shanye. Da dare lokacin cin abincin dare duk suna zazzaune kan wata ƙatuwar darduma. Duk sun harɗe ƙafafuwansu suna cin abinci. Farhan ya kalli mahaifinsa Abid ya ce, Abu, ita ma Andal a kai ta makaranta mana. Ɗago da kai Abid ya kalli ɓangaren da Bimbi ke zaune ya ce, Andal wai kina son makaranta? Murmushi Bimbi tai ta ce, "I, Abu ina so." Kallon ta Farhan ya kalli cikinta da ya ɗan turo sosai ya taɓa baki ya ci gaba da cin abincinsa. Ummu Farhan ta kalli Abid ta ce, amma dai ba yanzu ba sai ta haihu tukunna. Farhan ya ɗago ya kalli Bimbi ya ce, ni kam ban taɓa ganin yarinya ƙarama kamar ki da ciki ba. Iyayen nasu ne suka yi saurin kallon shi tare da hararsa, sai ya saurin sunkuyar da kansa ƙasa. Shi ma kawai zancen ne ya kubce masa saboda ya tsani ganin wannan ciki a jikin Bimbi da suke kira da Andal. Bimbi kuwa tsuru tai tana son tuna wani abu amma ƙwaƙwalwarta ta toshe. Duk wata kafa ta tuna mata abin da ya faru da ita a baya. Ummu Farhan ce ta dafa ta da murmushi a saman fuskarta ta ce, Andal ko barci kike ji ne? Ɗaga mata kai ta yi alamar i. Kamo hannunta ta yi suka miƙe suka nufi ɗakin kwanan Bimbi. Gyara mata wurin kwanciya ta yi ta ce, ki kwanta sai da safe. Kallonta Bimbi ta yi ta ce, Allah ya ba mu alheri. Murmushi ta yi ta sunkuya ta shafa kan Bimbi ta ce, amin summa amin. Bimbi cikin dare ta tashi zaune bayanta ta ji ya riƙe gam. Ga wani irin ciwo da mararta take mata, duk ta haɗa gumi. Haka ta dinga fama har asuba ta yi ta soma jin motsin Abid da Farhan za su fita masallaci. Tana cikin wannan hali Ummu Farhan ta shigo ɗakin. Cikin sauri ta ƙarasa wurin da Bimbi ke durƙushe, riƙe da mararta ta ce, Andal mene ke damunki? Ki yi min magana. Bimbi ba bakin magana sai idanu kawai take bin Ummu Farhan da shi. Ummu Farhan kam ta san ba haihuwa ba ce, saboda cikin nata bai kai mizanin haihuwa ba, sai dai idan wani ciwon ne daban. Ruwan zaitun da zuma ta bata ta sha suna cikin haka su Abid suka dawo. Farhan ne ya shigo ɗakin ya tarar da abin da ke faruwa. Shigowa ya cikin ɗakin a ruɗe yana kiran sunan Bimbi. Tana jin sa amma ba bakin amsawa. Juyawa ya fita da sauri ya sanar wa mahaifinsa Abid ya shigo, shi ma cikin ɗakin. Farhan ya kalli mahaifinsa ya ce, ina ganin kawai mu wuce da ita asibiti. Kaɗa kai Abid ya yi alamar haka za a yi.
Cikin wannan safiya Farhan da Abid suka fita. Suna fita suka tarar da wani tsoho yana jan keken dokinsa. Alfarma Abid ya roƙe shi kan ya amince ya fitar da su bakin babbar hanya, ko za su samu abin hawa zuwa asibiti. Wannan majanyin keken doki kuwa ya amince suka fito da Bimbi, suka sanya ta ciki tare da Ummu Farhan mai keken dokin ya ja suka tafi. Sun yi tafiya mai nisan gaske kafin suka isa bakin hanyar motoci ke wucewa. Dakatawa suka yi har su Abid suka ƙaraso sannan suka tsayar da wata mota suka shige. Daidai Faisal Specialist Hospital motar tasu ta tsaya, suka fito, dukkaninsu har da Bimbi. Suna shiga hospital ɗin waɗanda ke yawo da gadon ɗaukar marasa lafiya suka ɗauki Bimbi suka shige da ita. Wata nurse ta wuce da gudu zuwa ofis ɗin daktan da ke kula da wannan ɓangare, ta sanar masa an kawo wata patient mai juna biyu da ke buƙatar taimakon gaggawa. Daktan bai ɗago kai ya kalle ta ba sai da ya gama danne-dannensa a laptop ɗin da ke gabansa, sannan ya ɗago da kansa ya ce, "Ki je, ga ni nan zuwa." Juyawa ta yi ta fita saboda idan da sabo duk sun saba da halin Dr. Mahir, mugun ɗan I don't care a kan patient. Hankalinsa kwance ya miƙe ya fita daga ofis ɗin nasa. Farhan da Abid na ganin fitowarsa suka nufo shi da sauri. Bai saurare su ba ya wucewarsa cikin ɗakin da Bimbi ke kwance. Ƙarasawa ya bakin gadon da take yana kallon ruwan drip ɗin da ke shiga jikinta, sannan ya maida dubansa ga saman fuskarta. Wani irin bugawa gabansa ya yi da ƙarfi ya ƙura wa fuskar Bimbi idanu. Tabbas, shi dai ya san ba zai taɓa manta wannan fuskar ba cikin rayuwarsa. Fuskar da kullum take masa gizo ba dare babu rana. Mamaki ya yi matuƙa na ganin ciki a jikinta. Juyawa ya yi, ya kalli nurse ɗin da ke gefensa, ya nuna cikin da ke jikin Bimbi ya ce, "Meye wannan a jikinta?" Nurse ɗin kallonsa ta yi cike da mamaki sai kuma ta kalli cikin Bimbi da yake nunawa da hannu. Ta ce, "Tana da ciki ne, dakta." Cikin tsantsar ruɗewa ya ce, "What?" Nurse ɗin sai abin ya soma ba ta tsoro ta soma kallon Dr. Mahir da tarin mamakin wannan action ɗin nasa. Ya ce, "Waye ya kawo ta?" Ta ce, "Waɗanda suka kawo ta suna waje." Juyawa ya da sauri ya fita, yana fita Farhan ya yi saurin shan gabansa ya ce, "Yaya jikin nata?" Tsayawa yana karewa Farhan kallo tun daga sama har ƙasa sannan ya ce, "Kai ne ka kawo ta?" Cikin sauri ya ce, "Eh, ni ne." Dr. Mahir ya ce, "Kai waye nata?" Kai tsaye ya ce, "Matata ce." Wani irin kallo Mahir ya masa sai kuma ya juyar da kai yana wani irin murmushi mai ciwo. Cike da azama ya juya ya cakumi kwalar rigar Farhan da idanuwansa da suka canza kala suka yi jajir. Ummu Farhan da Abid da ke gefensu suka yi saurin ƙarasowa wurin suna mamakin abin da ya haɗa Dr. Mahir da Farhan. Mahir da idanuwansa suka juye saboda tsantsar bala'in kishi ya kalli ƙwayar idanun Farhan ya ce, "Ka san wace ce ita a wurina kake faɗa min wannan iskancin naka?" Farhan da idanuwansa suka firfito saboda tsaurin shaƙar Mahir ya masa ya ce, "Kai ma ka san wace ce ita a wurina?" Hakan ne ya sa Mahir ya jifa da shi gefe ɗaya. Ya ce, "Wallahi wallahi ba zan ƙyale ka ba sai ka fuskanci hukunci." Wucewa ya a mugun fusace ya wuce ofis ɗinsa ya sa key. Nurses ɗin da ke tsaitsaye da sauran ma'aikatan asibitin kowa ya cika da mamakin wannan abu. Dr. Mahir kuwa kifa kansa ya kawai a saman tebul ɗin da ke gabansa ya fashe da kuka, tamkar wani ƙaramin yaro. Me yasa Bimbi ta yi masa haka? Me yasa Bimbi ta ba wa waninsa dama har ya ratsa gonar da ba tashi ba? Shi kam ko a ido ya raina shekarun Farhan, amma wai wannan ɗanyen yaron Bimbi ta baiwa kanta ya mata wannan ɗanyen aiki. Tsananin so tare da tsantsar ƙiyayyar Bimbi su suka yi tarayya cikin zuciyarsa. Shi kansa ya rasa wanne ne ya fi rinjaye. Miƙewa ya a hankali ya ɗauki hankacif ɗinsa ya goge hawayen fuskarsa, sannan ya ɗauki farar rigarsa ta likitoci ya sa ya buɗe ofis ɗinsa ya fita. Ɗakin da Bimbi take ya shiga ya tarar da nurses sun zagaye ta don bleeding take sosai. Suna ganin shigowar shi suka ba shi wuri. Kai tsaye ya soma gudanar da aikinsa a kanta ba tare da ya kuma kallon fuskarta ba. Cikin izinin Allah ya samu nasarar tsaida jinin da ke zuba sannan ya mata allurar barci mai nauyi. Yana gama aikin sai ya fito daga ɗakin ko kallon inda su Farhan suke bai yi ba. Sai da Abid ya miƙe da sauri ya sha gabansa ya ce, "Ka yi haƙuri abin da yaro na ya maka, don Allah. Ka duba man ɗiyata da kyau." Kallon mamaki Mahir ya masa sai kuma ya murmushi ya ce, "Ka taɓa ganin inda mutum ya yi wasa da rayuwar shi?" Dukkaninsu kallonsa suka yi don ba su fuskanci mai yake nufi da haka ba. Bai sake kallon su ba ya koma ofis ɗinsa. Farhan dogarewa ya yi daidai bakin ɗakin da Bimbi take har lokacin da nurse ta ba su damar shiga su ganta. Cikin sauri duk suka miƙe suka shige ɗakin. Samunta suka yi tana barci, Farhan ya zauna gefenta yana kallon fuskarta. Yana hararar cikin da ke jikinta don gani yake duk wannan cikin ne ke wahal da ita.
Ummu Farhan riƙo hannun Bimbi ta tana mata addu'ar samun lafiya. Ranar Dr. Mahir a asibiti ya kwana ya kasa tafiya gida. Bini-bini zai leƙa ɗakin da Bimbi ke kwance. Idanuwansa kuwa sun yi jajir saboda kukan da ya sha. Kishi ne kawai ke wahal da shi matuƙa. Ya buɗe idanu ya ga Bimbi ɗauke da jikin waninsa, sai zuciyarsa ta yi ta ɗaci. Ɓangaren masarautar Barham kuwa har yanzu Sarki Abdallah bin Jabal na nan kan bakansa. Wannan abu da ke faruwa shi ne ya ba wa Prince Nasar damar samun shiga sosai wurin Sarki Abdallah. Prince Nasar ya samu cikakken iko da faɗa a ji cikin wannan masarauta ta Barham. Hakan shi ne ya ba shi damar fito da abin da ya jima a ƙasar ruhinsa, wato ɗaukar fansa kan Sarki Abdallah bin Jabal. Prince Nasar ɗa ne ga Sarki Hamza mai sarautar birnin Albait. Sarki Abdallah bin Jabal shi ne silar rusa wannan kyakkyawan birni ya dawo da shi ƙarƙashin mulkinsa. Ƙarfi da shahara da masarautar Barham ke da shi idanun duniya ya sa ba tare da wani jayayya ba Sarki Hamza ya miƙa wuya ga Sarki Abdallah bin Jabal, inda birninsa ya dawo ƙarƙashin inuwar masarautar Barham. Sarki Abdallah da kansa ya nemi Sarki Hamza ya ba shi riƙon Prince Nasar tun yana ƙarami, saboda yana son masarautarsa ta ƙulla zumunta ta musamman da masarautar Albait. Wannan shahara da ɗaukaka da masarautar Barham ta samu ya mugun tsolewa masarautu da dama idanu. Burinsu su durƙusar da wannan izza ta Sarki Abdallah bin Jabal. Prince Nasar babban burinsa shine masarautar Barham ta dawo ƙarƙashin izza da sarautar birnin mahaifinsa. Wannan ƙuduri nasa ya sa shi ci gaba da son kasancewa cikin wannan masarauta, yana aikawa da sirrin wannan masarautar birnin Albait. Sai dai har wa yau masarautarsu ba ta yi tsayin da za ta iya haɗa kafaɗa da masarautar Barham ba. Prince Akbar ya kasance babbar garkuwa ga wannan masarauta ta Barham, saboda tsantsar jarumtarsa haɗi da sharp intelligence nasa. Rufe Prince Akbar da Sarki Abdallah ya bai wa tarin maƙiyansa na ruguza masarautar Barham ne ba tare da ya fahimci hakan ba. Prince Nasar ya samu yarda da amincewar Sarki Abdallah sosai. Prince Akbar ya sa Bimbi cikin ƙalbinsa, zuciya da gangar jikinsa Bimbi suke buƙata. Yau tsawon watanni 4 kenan yana rufe amma Bimbi bata taɓa ɓacewa cikin tunaninsa ba. Yau da dare yana zaune ya kalmashe ƙafafuwansa ya jingina da jikin ƙarfen kurkukun. Idanuwansa a lumshe suke yana tuna duk wani kyakkyawan memory nasa da Bimbi. Muryar mahaifiyarsa ya ji tana masa magana ta ce, "Ina son ka yi yadda mahaifinka ke so ka mance da wannan baiwar. Cikin jikinta ba naka ba ne daman ai. Ka furta hakan gaban kowa. Mahaifinka yana yin haka ne duk don ya kare muhibba da daraja na wannan masarauta. Ina son ka ba shi haɗin kai." Shiru Prince Akbar ya sai kuma ya buɗe idanuwansa ya kalli mahaifiyarsa da ke hawaye. Tana kallonsa ya ce, "Ranki ya daɗe, idan har na furta hakan na yi ƙarya, cikin da ke jikin wannan baiwa nawa ne, ba na wani ba ne, saboda me zan ƙaryata hakan? Kar ki damu da ni ko halin da nake ciki a yanzu." To masu saurare, bari mu dakata.